Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na sharhi akan abin da ya faru na cire sarakuna a jihar Kano. In dai ba a manta ba, tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine wanda ya naɗa waɗannan sarautu guda biyar kenan, wanda aka kirkiro Bichi da Rano da kuma Ƙaraye da kuma Gaya, baya ga kuma ta jihar Kano da ake ciki. Wanda in ba a manta ba dai sarkin Kano wancan in ba a manta ba dai gwamnan Kano dai Abdullahi Umar Ganduje shine ya cire sarkin Kano Muhammadu Sanusi, wanda ake zargin cewa ya taka rawa a wajen siyasar 2017. A yanzu dai muna tare da wani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum.
To a masauraro, barkan ku da wannan lokaci. To ai ka san kamar yadda ka sani, tun a ranar Litinin majalisa ta sanar da cewa za ta fara karatu na farko game da sabuwar doka ta masarautu da aka fa a nan jihar Kano a shekara ta 2019 ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje lokacin yana a gwamna a nan jihar Kano.
To Malam Ammar, baka ganin wannan kamar zai janyo kamar cece kuce a harkokin siyasar jihar Kano?
Wato ka san ko a wancan lokaci a zamanin shi Sarki Muhammad Sunusi na biyu, ana ganin cewa idan aka cire shi daga sarkin za a janyo cece kuce, wanda kuma ba a tunanin cewa haka za ta faru ba. Amma kuma idan ka duba za ga cewa a lokacin ba a tunanin ma cewa za a zauna lafiya ba, amma kuma an zauna lafiya din. Amma misali za mu fara duba tarihi shine akwai tsamin dangantaka tun wancan lokaci tsakanin shi tsohon sarkin Kano Muhammad Sunusi da kuma shi tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ana ganin cewa su suna ganin cewa kamar shi Muhammad Sunusi a wancan lokaci kamar ya goyi bayan shi gwamna na yanzu Dr. wace Injiniya Abba Kabir Yusuf a wancan lokaci. Shi yasa a wancan lokaci har aka je aka yi sabuwar doka a majalisa cewa a ƙirƙiri ƙarin masarautu guda huɗu bayan guda ɗaya da ake da ita mai daraja ta ɗaya a nan jihar Kano. To ya kamata a ƙirƙirin guda huɗu, aka yi ƙirƙiri Bichi, aka ƙirƙiri Rano, aka ƙirƙiri Ƙaraye, sannan aka ƙirƙiri Gaya.
Kaga ya zama guda biyar kenan. Baka ganin cewa da an haƙura, gwamnan Kano ya haƙura da cire sarautun nan saboda ba a san me zai ji idawa ba, ganin cewa ita sarauta ba ruwanta da siyasa, kamar hakan ba zai haddasa rikici na siyasa ba kenan?
Wato ba abin da ni a fahimta ta ba abin da zai hada, saboda kaga tun farko kamata yayi bai kamata a shigo da siyasar ba. Tun a wancan lokaci masharhanta, mun ce masana masu faɗa a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya sun kira ga shi tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan kada ya saka kansa a cikin wannan rigima ta masarauta, saboda abu ne wanda ke da tarihi sosai. Ya kamata a ce yadda sauran sarakuna irin su Muhammad Sunusi na ɗaya da suka yi, irin su Dr. Ado Bayero suka yi, kamata ya su ma waɗannan a bar su, shi Sunusi a wancan lokaci a bar shi ya yi har lokaci ya kawo wanda kila za a iya cewa ko ta Allah ta kasance a kansa, ko kuma misali da kansa ya ce ya aje ya bari kamar yadda kakansa ya a wancan lokaci, amma hakan bata faru ba. To siyasa gaskiya ta riga ta shiga a cikin wannan sabgar. Kuma abin da na manta, kuma ce muka manta ban faɗa masu sauraro ba, shine ya kamata mu zuba misali me musabbabin ma da yasa aka canza aka rushe waɗannan masarautu guda biyar. Wato idan ka duba za ga cewa majalisar da ta fara karatu akan wannan doka cewa ya taima wannan doka kwaskwarima ta masarautu guda biyar, ai tun a ranar Litinin ne, wanda shi shugaban masu rinjaye na majalisar nan, wato wannan Lawan Hussein Dala, shi ne ya kawo wannan kuduri, kuma majalisa ta amince cewa za ta yi wannan aiki na gyaran doka na masarautun.
Wanda baka ganin a wannan kadamin kenan kamar yana cewa 'yan majalisar mu na jihar Kano za su iya zama 'yan amshin shata?
A'a, ba maganar masarauta a ce ya zama 'yan amshin shata ko na makamancin haka. Abin da na ra'ayi, su amfanin 'yan majalisa misali a yin doka, su ne lawmakers, they are lawmakers. So kaga abin da ya kamata da misali shine su za su yi doka, su suka yi wancan dokar ta kawo masarautun guda biyar, kuma su suka zo suka yi wannan ta kawo cewa an rushe waɗancan masarautu guda biyar. Abinda mutane suke jira su gani shine misali yanzu babu sarki a Kano, kamar yadda shi shugaban masu rinjaye na majalisa Lawan Usaini ya faɗa cewa babu wani sarki guda ɗaya a Kano yanzu, duk an riga majalisa ta riga ta rushe su.
Duk guda biyar ɗin kenan.
Yanzu abin jira a gani shine majalisa za ta zo, misali akwai masu zaɓen sarki, akwai king makers, masu yin sarki kenan, masu zaɓen sarki. Kuma majalisa ta amince cewa waɗanda suka zaɓi Sunusi can wancan lokaci, lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, su za a dawo da su Na'am, su za a dawo da su su zo su zaɓi sabon sarki a nan jihar Kano.
2012 kenan.
Sannan kuma bayan an zaɓi sarkin Kano guda ɗaya tilo wanda suka ce majalisa za ta amince da shi a halin za ta ce a zaɓa shi, kuma sarki za a zaɓi ragowar sarakuna masu daraja ta biyu, ma'ana kamar ƙara sarauta ce dama ta sarki daraja ta biyu ba ta farko ba.
Yanzu kana ganin wannan ba zai iya shafar siyasar gwamnatin jihar Kano ba?
A'a, na faɗa maka wannan misali duk a harkar siyasa haka take yanzu, musamman a nan.
To kenan zamu iya cewa kenan ita ma sarauta ta koma kenan Zango-zango.
Ba za ka ce da ita haka ba misali.
To tunda ana ganin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine ya kawo waɗannan, yanzu kuma ga Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ma ya zo, shi ma yanzu ya tsaye da waɗannan sarakuna.
Kaga misali, abin da yasa za na ce da haka shine ai doka ce ta yi waɗannan sarakuna. Ita kuma majalisa ta ce a dokar ta rushe su. Kaga wannan ba magana ka ce gwamna a ciki ko wani, a'a, majalisa ce, ba ruwan gwamnati da majalisa misali. Gwamna ina ruwansa da majalisa misali? Su suka yi doka da kansu, sai dai idan akwai wani abu a wani abu a ɓoye, amma su suka yi doka da kansu.
Na'am. To kana ganin cewa wannan masarautu da aka yi ci gaba ne ga jihar Kano kamar yadda suke faɗa? Baka ganin kamar yanzu an kuma da jihar Kano baya?
To ta wani fannin ci gaba ne, ta wani fannin kuma ba ci gaba ne misali. Ta fannin ci gaban shine za ga cewa in ka ɗauki Bichi, ka ɗauki Ƙaraye, ka ɗauki Rano, ka ɗauki wato ita kanta Gayan, za ga cewa akwai an samu ɗan ci gaba a wannan garuruwan nasu. Amma misali ta fuskar daraja da kuma irin mutuncin ya ɓangaren na sarauta a nan jihar Kano, za ga cewa a zamanin da aka ce da shi Dr. Marigayi Ado Bayero shi yana sarki, za ga cewa lokacin darajar sarauta ta Kano a duka Najeriya ana mutunta ta yadda ya kamata. Amma yanzu misali ka zo ka ce sarkin Kano, sarkin Ƙaraye, sarkin Bichi, abin za ga cewa irin kamar irin abin a babu daɗin ma faɗi yadda ya kamata.
To baka ganin cewa wancan lokaci da aka cire mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya taka rawa a harkokin siyasa ne? Ba ka ganin shi ma nan kamar an tsindima harkar sarautar jihar Kano a cikin siyasa?
Babu wanda zai kama hujja kan cewa shi a wancan lokacin Sanusi ya shiga cikin harkokin siyasa.
An ce fa an ga wani bidiyo da yake nuna cewa lokacin da kafin a sanar da zaɓe bai kammala ba a jihar Kano da suke murnar abin Abba Kabiru Yusuf, tunda hukumar zaɓe ba ta ayyana shi ba a wancan lokaci
ba. Wannan magana ce, duk wannan bidiyon da ake faɗi babu wanda ya ga wannan bidiyon cewa gashi Sanusi ya yi murna ko wani abu makamancin haka. Abu ɗaya na san wancan lokaci ya faɗa, ya ce ya kamata a yi adalci a komai za a yi, wanda ya ci zaɓe a bashi.
To baka ganin al'adar sarakuna a arewacin ƙasar nan shiru ne kawai a nasa ɓangaren siyasa?
Ba wanda ya ce da kai sarki ya shiru. Amfanin sarki, idan baka manta ba, a lokacin da Ɗan Fodiyo kafa masarautu a nan arewacin Najeriya, za ga cewa duk sarki da yake a gari shi ne yake faɗa a ji, shi ne zai shari'a, shi ne zai gabatar da komai na gwamnati, komai ka sani shi zai yi. So misali idan ka ce sarki zai yi shiru ya zira ido akan komai, su fa sarakuna iyayen ƙasa amfaninsu shine idan shugabanni waɗanda aka zaɓa suka kauce akan hanya su ce wannan ba daidai ba ne, ya kamata a dawo kan hanya, saboda su kullum suna kallon maslahar al'umma ne. To babu ta yadda za ka ce za ka samu sarki ya shiru. A da ake wannan shirin misali da shan misali, amma yanzu misali zamani ya zo cewa za ga cewa 'yan siyasa zalunci ya yi wa a tare da su.
Marigayi mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ba a same shi da hannu a cikin harkokin siyasa ba. Wani lokacin ma idan yana jawabi za ka ga ya nuna cewa ma nasu yanzu da tun suna magana har sun kai ta kawo ba sa magana saboda irin abin da 'yan siyasa suke musu na cin mutunci.
To kaga magana tana kan layi kenan. Za ga cewa misali idan suna maganar ka'ida an sarakuna da magana, amma kuma misali me saboda yanayin siyasar ta lalata komai, za ga cewa sarakunan ba sa magana. Shi kuma Sunusi za ga cewa ya bambanta da sauran sarakunan gaskiya da aka yi a Kano. Za ga shi cewa dan zamani ne shi sosai, yana da zamananci kuma yana da ilimin addini.
An fice lokacin da ya zo ya canja yanayin al'ada na wasu da take ciki.
A duk wannan misali abu ne wanda yake misali a kasan a sabga sarakuna sarauta dole akwai abin da ko kana so ko baka so sai an canza shi. Misali a musulunci ai akwai abin da zaka cewa misali an kawo shi a wancan lokaci, amma a wannan lokacin misali zaka cewa ba zai amfani ba, sai a kawo maslaha ta malamai su kawo maslaha akan wannan abin. Saboda haka komai akan iya canza shi a cikin sabgogi na rayuwa.
To yanzu amma a ƙarshe da me za ka karkare mana da wannan?
To abin da zan karkare da shi shine kawai muna fatan Allah ya tabbatar wa da Kanawa alkhairi, kuma a jira a ga cewa shin waɗancan masu naɗa sarakuna a waye za su naɗa a matsayin sabon sarkin Kano, kuma kowaye mutane a karɓi kaddara, kowaye Allah ya tabbatar da cewa shine sarkin Kano, a taya shi da addu'a Allah ya bashi ikon riƙe al'umma sai yadda ya kamata.
Masu kallon mu kenan, da haka haka muka zo ga ƙarshen wannan tattaunawa da mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda muka kwashe kimanin mintuna kusan 8 kenan muna tattauna da shi game da wannan dambarwa da ta kunno a jihar Kano na cire masarautu, wanda yanzu a haka ake zo na babu sarki a jihar Kano kamar yadda majalisar dokoki ta jihar Kano ta faɗa, wanda ake jiran sabon sarki a jihar Kano, wanda ita dai majalisa dai ta ce wa'yancan tsofaffin kingmakers da suka naɗa sarkin Kano sun da za su dawo su ƙara naɗa sabo. Jama'a, sai ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha ta SSN domin samun wasu sabbin labaran da ma na harkokin siyasa da kuma al'amuran yau da kullum.